Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Kamar kullum, shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda yake zuwa muku daga tashar kallo ta mujallar Matashiya TV. Yau ma muna tare da Sheikh Malam Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambaya ta farko tana cewa, Malam, assalamu alaikum. Tambaya ta shine, bayan na ƙare alwala idan zan yi sallah sai na ji ina jin fitsari, zan iya yin sallah a hakan ko kuwa?
To ya danganta da irin bawalin da ka ji kana ji ko kike ji. Idan bawalin ya kai ga ya taɓa ka dole har sai ka yi, in ba ka yi ba ba zai baka nutsuwa ba a cikin sallah, to shikenan sai ka je ka yi. Amma idan dan kawai ka gama alwala kuma kake jin kana ɗan jin bawali ɗan kaɗan haka, ba wani damuwa ya ba, ba damun ka zai a sallah ba, to kawai ka je ka yi sallar ka. Saboda wani lokaci shi ɗan yana amfani da wannan damar, ka gama alwala ka ji kana jin bawali sai ka je ka yi. In ka sawo ka sake wata alwalan ma haka za ka ji, sai shi ɗan rinƙa ma wasa da wato addininka. Amma in ka dage ka je ka yi sallah ka, to daga nan ɗaya biyu sai ka ji ya watsar da kai ya daina yi. Saboda haka idan bawali ne wanda zai dame ka yana cizon ka, to sai ka je ka yi, sai ka sake alwala ka je ka yi sallah. Amma baya cizon ka, kawai ka ci gaba da sallar ka, kawai ka je ka yi sallar ka. Wannan shine abin da za ka yi. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum. Malam, mun rabu da matata sai wani yana bani haƙuri sai na ce to a maida ta. To kuma da ya tashi sai uwayenta suka ce ai ba ni na turo shi ba, suka hana.
To sai a tambaye ka, tunda ba kai ka turo ba, an ce ba kai ka turo ba suka hana mai da ita, sai a tambaye ka ɗin. A nemo ka a ce kai ka turo wannan a mai da ita? Eh, ni na turo shi akan a mayar min da matata. Shikenan sai a mai da ita. Ai abu ne mai sauƙi wannan, tunda dai magana ce ta ba kai ka turo ba. To ba dai kana nan da ranka ba kuma kana raye, duk ma inda kake akwai waya, za a yi magana da kai, za ka iya saƙo, za a iya aika ma, za ka iya aikowa. To ai shikenan sai a zo a yi abin da ya kamata a yi, a mai da matan nan. Allah ya taimake mu. Wannan shine abin da ya kamata. Na'am.
Assalamu alaikum Malam, Allah ya saka da alkhairi. Na ji bayaninka, ina da tambaya, ni a ƙasar Libya nake, shekara ta 2. Don Allah malam, kamar mu da muke tahowa mu bar matanmu shekara 2, meye hukuncin hakan?
To abin da kuke yi dai haramun ne gaskiya, ba daidai ba ne ba ka tafi ka bar matarka. Da yawa ku mutanen da kuka fi yin wannan galiban wato da kuke mazauna ƙasar Nijar, ana samu suna yin irin wannan sosai da yawa. Kuma a karkara kaga an bar mata, mutum ya tafi ya nema, ya tafi Najeriya ko ya tafi Nijar ko wata ƙasa cikin ƙasashen duniya, kuma ya je sai ya zamansa, kaji ma har shekara 2, wani ma za a iya samu ya shekara haka. Ita da ka baro ta a can, na farko dai nauyin rayuwarta yana wuyan waye. Waye zai ciyar da ita, waye zai shayar da ita, waye zai tufatar da ita? To mu ɗauka ma kana da kyakkyawar hanya ta saƙo da kake yiwa duk wata yana samun ta, mu ɗauka. To baya ga wannan akwai haƙƙi na auratayya na zamantakewa da ake yi. Wannan haƙƙi na auratayya ta yaya za ta biya buƙatarta ta auratayya, wanda kuma ita tana zaune? To kaga wannan zai iya bayuwa zuwa ga ɓarna da za a iya samu a gari. Kuma dama garin nan an zauna, ka nemi mace, wani ya nema, ana tare, ka kasa shi, kai ka aura, ka tafi ka bar ta, shi kuma yana garin. Kaga za a iya samun ɓarna ƙwarai da gaske. Saboda haka mace akwai larura, macen da ba ta gidan miji, ba ta da alaƙa da namiji, ba ta namiji, ba ta san namiji ta fuskar alaƙa ba, ta fi sauƙin iya zama ta riƙe kanta akan wadda take da alaƙa da namiji kuma ta zo ta riƙe kanta. Yana da 'yar wahala ƙwarai da gaske. Saboda haka lallai ni shawarar da nake baku, idan kun zauna wasu 'yan watanni ku riƙa dawowa. Tunda za ku iya dawowa ku koma, za ku iya dawowa ku koma. Ku zauna wasu watanni ku dawo, ku abin da za ku wasu watanni ku koma. Ko da wata shida shida daidai, duk da shi ma wata shidan ba wai abin nan ba ne ba, amma dai in iya hakan za a yi to da sauƙi.
Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu domin turo da saƙonku ko kuma bayyana mana ra'ayinku akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon talla. Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando. Barkanmu da dawowa. Malam, assalamu alaikum. Mata ce ta rasu, tana da miji sannan tana da 'ya'ya guda biyar. Uku maza, biyu mata, sannan tana da mahaifiya. Sai aka kawo wani kuɗi nata da ya daɗe ta daɗe da ba da kuɗin, sai matar ta kawo su. Da aka tashi sai aka raba. Yadda ya kasance rabon kuɗin, aka ba mazan 2,000 2,000, matan kuma aka ba su 1,000 1,000. Sai mijinta da babar aka ba su 3,500 500. To shine tambaya ta a nan shine, dama gadon iyaye yana fin na 'ya'ya?
To ya danganta, ba gadon iyaye yana fin na 'ya'ya ake cewa ba. Gadon 'ya'ya ya danganta da yawansu. Idan suna da yawa dukiyar kuma 'yar kaɗan ce, kaɗan za su samu. Idan 'yan kaɗan ne dukiyar da yawa da yawa za su samu. Amma ƙa'ida uwa da uba su abin da ake ba su sulusi ake ba su da sulusi. Ya danganta, suna samun 1/3 na dukiya, idan wani yanayi kuma ya zo suna samun 1/6. To kaga in dai za a kasa dukiya gida uku, a ɗauki ɗaya a ba uwa ko uba ya samu wannan, shauran kaso guda biyu kuma a raba wa 'ya'yaye da wanda duk ya dace a ciki da shauransu. To kaga me zai hana kuwa uwa ko uba ta zama tafi Da miji ta zama tafi wani daga, ai ba ta faɗi namiji nawa aka bashi ba.
Da miji.
Har dai ce 'ya'yan an ba su 2,000 2,000, uba kuma an bashi 3,000. Shi miji ba mu ji nawa aka bashi a ciki ba. To saboda haka kaga ba za mu yi la'akari da wannan ba. Wannan gado shari'a Allah ne ya raba da kansa. Miji abin da ake bashi nasa a kai yana da 1/4, yana da wato ainihin, wato, yana da 1/4 na dukiya idan ya zama wato ainihin tana da wasu, idan tana da ita kai matan nake so in ce, miji ne ko mace ce ne?
Mace ce, miji mace Eh.
Ko mace ce ta mutu. To kaga miji yana da 1/4 nasa. To shi kuma uba yana da 1/3 ko kuma uwa, duk wayannan suna cin 1/3, ya danganta da yadda kasan ya kama. Idan ya zama za su samu sulusi ne sulusi, in sulusi ne sulusi. Su kuma 'ya'ya dama za a raba musu ne lizzakari mislu hazzul unsayeni. Namiji za a bashi rabon mata guda biyu. Kaga wanda aka ba 2,000 yayi daidai, wannan ita kuma an bata 1,000. A dukkan yadda dai aka nuna, duk da ba fuskar rabon kika bayar gaba ɗaya ba, kuma ba na ganin cewa wannan rabon zai zama akwai zalunci a ciki, amma dai yadda na fahimci abin zai zama daidai ne. Kuma na tabbatar wanda za su yi ba kawai zuwa za su yi su ringa danƙa suna cewa kai ungwanan ba, kai ma danƙi ungwanan gurin ba. Dole dai ko dai kotu ce za ta raba, ko kuma malamai ne za a kirawo waɗanda suka iya su zo su zauna su raba. Akan ma so a sa mutum biyu, saboda in wani ya ɗan manta wani abu ɗaya sai ya tashe shi akan wani ɓangare guda ɗaya. Wannan shine abin da yake ciki. Saboda haka bana zaton cewa an yi wani zalunci a ciki. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Malam, tambaya ta ita ce, yin tazarar iyali a musulunci ya halatta mace ta sha ƙwaya domin hana ɗaukar ciki?
To wannan babu wani aibu, ya danganta da dalilan da zai sa kada ta ɗauka ɗin. Idan dalilin da ya sa ba za ta ɗauka ba saboda cutarwa ne da cikin da take, wataƙila tana shayarwa, ta haihu ba daɗewa kuma ta san cewa za ta iya samun ciki, ga jinjiri tana goyo wata 2 wata 3, to za ka sai ta sha magani har sai Allah ya sa ta yaye, ta tabbatar ta gama da wannan. To in tana buƙatar ɗaukar wani ciki sai ta daina shan magani ta sha. Wannan malaman musulunci ba su haramta ba. Amma cewa bari ta sha magani saboda ta daina haihuwa, ita ba ta son haihuwa, to wannan kuma malamai suna ganin haramun ne, domin ba daidai ba ne ba. Nassoshi daban-daban sun tabbatar da cewa ana buƙatar mutum ya haihu, don haihuwar da manzo Allah sallama zana faranta masa rai, yawan al'umma su za su ƙaru su zama suna da yawa ranar alkiyama. Ko kuma tsoron da kuke ji ka wajen ciyarwa ne, cewa ni ba zan haihu da yawa ba karan ciyar. Allah yana cewa wala taqtulu auladukum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kada ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron ciyarwa. Allah ya ce mu muke ci da ku da su da ku da su, kar ku hana su. Saboda haka babu wani abu nan akan abun nan. In dai dan tsari ne, sun ce tsarin iyali dan yara su zauna lafiya lau, ke ki zauna da lafiya, yaranki da lafiya, a samu tazara tsakanin wannan haihuwa da wannan haihuwa, jikin ki ya ƙara lafiya, ita ma ta ƙara kyau, ta ƙara lafiya. To kaga wannan babu wata matsala. Amma an zo ta haihu wata 3 kuma ta sake samun wani cikin, ga laulayin ciki, ga wannan na goye tana fama da shi, wani ma aka yi rashin dace sai ga ya kamu da rashin lafiya, ga ana ta fama duk ita a jiƙe, 'ya'yan a jiƙe, ba duka dai gaba ɗaya, kai ma ko sha'awa ba sa baka. In ka kalle sai ka ga su duka cikin tsumma gaba ɗaya ba su da sha'awar gani. To kaga wannan babu wani wato dacewa a cikinsa. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, shin idan mutum yana alwala ya halatta ya yi magana, yaya matsayin alwalar tashi?
Magana ba ta ɓata arwalla. Kana arwalla babu wani cutarwa. Kawai abin da ba a so dai ya zama kana ta surutun da zai sa ka manta ma me kake yi ko ma ina ka wanke ko ya kai. Amma dan magana kana arwalla ba sallah bace ba, sallah ita ce ba a magana. Amma arwalla kana iya yin ta kana magana, ba ta cutarwa. Na'am.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin rabin ilimi na wannan mako, wanda muka tattauna da Sheikh Malam Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe, shine wanda ya amsa muku saƙonku da kuka turo da shi. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna kallon shirin rabin ilimi ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu: Facebook mujallar Matashiya, YouTube mujallar Matashiya, Instagram mujallar Matashiya, ko kuma ku turo mana saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. A madadin jagora kuma mallakin mujallar Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Yahaya Bala Fage, sai da na gabata Amina ta Muhammad Rusuwa nake cewa sai mun sake saduwa mako mai zuwa.